A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha Africa TV 3 mai tarin albarka, barkanku da zuwa wannan shiri na lafiyar mai azumi ko kuma fa'idar azumi a jikin ɗan adam. Yau rana ta 15 a watan Ramadan mai albarka. Muna kan bayani a fa'idar ruwa a jikin ɗan adam. Yau za mu yi magana a kan waɗansu matsaloli da suke sa watakila ruwa ɗin ya zama ya yi ƙaranci a jikin ɗan adam, wanda ciwo ne, cututtuka. Wato idan ana azumi ba dai cin abinci, to wani dama wani mutumin wanda ya riga ya saba da cin abinci, za a ga cewa ana fara azumi, wato duk wani alƙadarin shi ake kiran shi ne ko ƙwarin gwiwansa sai ya tafi, saboda kawai zai ga shi ya shiga wani yanayi ne na matsala. To shi kuma karaya da kowane al'amari yana sanadiyan cewa ba za a samu nasara ba. To ba a son mutum ya riƙa karaya duk abin da ya faru, baka samu abinci ba ka ci saboda ibada ne, shikenan sai a tafi kawai haka. Saboda inda wani neman abu ne na duniya mutum ya sa a gaba ya tafi bai ci abinci ba, mantawa ma zai yi in dai buƙata za ta biya. To saboda haka wannan ma ana so mutum ya haƙura ya dawo da shi, kar ya riƙa saurin karaya. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai matsaloli, misali ciwon zazzaɓi zai iya zuwa ya samu mai azumi. Dan mutum yana azumi ba a ce ba zai iya zazzaɓi ba, ba a ce ba zai iya samun ciwon mura ko pneumonia ko tari ba, ko wani ciwo da zai iya samun ciwo. To idan mutum ya samu ciwo, ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa shine jiki ya zafi, ana ce mai zazzaɓi. Idan jiki ya zafi ko numfashin mutum ya hura a hannunsa zai ji tiriri yana fita. To wannan yanayin shine kaman ka ɗauki ruwa a tukunya ka sa a kan gaushi misali. In jiki ya zafi, jiki zai riƙa fidda ruwa wanda ma ba watakila ba wani aiki ya yana zaune kawai zai riƙa fidda ruwa. To wannan yanayin ya iya sa ruwa ya ƙaranci a jikin ɗan adam. Na biyu, akwai cututtuka da suke suna da alaƙa da yawan fitsari, to su ma za su iya sa a samu matsala irin wannan. Wanda kowa ya fi sani shine ciwon diabetes, wato ciwon siga. Shi ciwon siga ciwo ne wanda yake saboda sinadarin glucose da yake yawo a jini yana jawo ruwa ya fito ta cikin fitsari. Dan akwai abin da ake ce mishi osmotic. Na san dukkan wanda muka yi biology a secondary school, masu kallo sun san cewa akwai osmosis wanda za a samu ko doya ko a sami wani abinci dai misali ko rogo, sai a fere su, a yi rami a nan, a yi rami a ɗaya gefen. Misali a ce wannan shine doyan, za a yi rami a nan gefen, za a yi rami a can, sai a zuba gishiri a nan, sai a ɗebi ruwa a kofi sai a zuba a cikin wannan ramin na doya, sai a ajiye shi a ce za a experiment osmosis. Sai a tafi gida, in gari ya waye za a ga cewa gishirin nan ya zuƙo ruwan nan ya dawo raminsa. To wannan shi ake ce mishi osmosis. So glucose shi ma na da irin wannan, sai ya ja ruwa ya shiga da shi hanyar ƙoda, sai mutum ya tafi tsari. To ɗaya daga cikin matsalar da masu ciwon diabetes suke da shi shine su ma ƙarancin ruwa a jikinsu. Harshen su maimakon ya zama a jiƙe watakila da yau da saboda magana da sauransu, zai zama na cewa harshen su ya bushe raƙaƙau kamar an yi shanya da rani. To wannan shi ma alama ne na cewa watakila jini, ruwa ya yi ƙaranci a jikin mutum. Sannan akwai ciwon gudawa da na amai, shi ma yana sa ruwa ya yi ƙasa a jikin mutum. Saboda haka idan mutum yana azumi a watan Ramadan sai ya zamana ya samu irin waɗannan matsalolin, babu ƙarfin hali, ba daddagewa ake haƙura ba, a ruga a je inda za a samu lafiya. Saboda idan ba a samu lafiya ba zai iya sanadiyar azumin da zai biyo baya kwana 2, 3, 4, mutum gaba ɗaya ma ya gagara yin azumin nan. Saboda haka yana da fa'ida idan mutum ya san yana da waɗannan matsalolin, kuma ya san cewa ga abin da zai iya kawowa ƙarancin ruwa a jiki, sannan ga galabaita ta ciwo, to ya kamata a ruga da gudu a je asibiti a nemi magani. Shan ruwa ba zai maganin waɗannan ciwon ba, sai an je tushe an ciccige tushen sanadin ciwon. In malaria ne a ba da maganin malaria, insha Allah za a samu sauƙi. In pneumonia ne a ba da maganin pneumonia. Idan amai da gudawa ne shi ma a nemo dalilin da yasa a ba da magani ya warke. In ciwon siga ne, dama kowa ya fi sanin cewa mai ciwon siga baya yanke ƙauna da asibiti. In fa abin da muke gaya wa mutane shine mutum yana ciwon siga ko hawan jini ko wani ciwo dai wanda yana zuwa yana ga likita akai akai, to ya kamata in watan azumi ya zo Mutum ya ƙoƙari ya je samu likitansa, to malam likita, za fa mu fara azumi. Idan muka fara azumi kuma gashi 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 abin da yake faruwa, a bani shawara. A farkon shirin nan mun ce maganin ciwon suga da azumi akan rage ƙarfinsa, maganin hawan jini ma akan rage ƙarfinsa. So ya kamata mutum ya haɗa kai da ma'aikatan lafiyarsa su ba shi shawarar da za ta samo mishi mafita insha Allahu. An gwada mana lokaci ya tsaya ya ƙaraso, za mu tsaya a haka sai gobe in Allah ya kai mu za mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.